Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Gani ni ce na je alwala a tsanake ɗan sashi shan jinin jikin shi kamar zai min magana. Sai muka ji muryar Umma Rabi tana cewa, "Kai Hamza, zo nan." Ya juya zuwa gurinta, ni dai na alwala ta na shige ɗaki na rufo abina inda na tada sallah. Na kai wani lokaci a gurin da na yi sallah a zaune ina jero addu'o'in neman tsari daga Allah ga wannan sabuwar rayuwar da na fara fuskanta a sabon mazaunina. Na koma can ɗan nesa kaɗan da Asma'u na kwanta inda ina jin ta sai minsharinta take hankali kwance abinta. Washe gari Asabar na tashi don kiraye-kirayen sallar da ake yi na ɗauro alwala. Ana sallame sallah na fito na gyara tsakar gidan gaba ɗayan shi don dama na san kan gidan. Har ban ɗaki na tsaftace mana ko da gari zai haska ko ina na gidan. Ko da gari ya haska ko ina na gidan na gyara tsaf har zuwa lokacin ban ji Umma Rabi ta fito daga ɗakinta ba. Na nufi gurin da suke ajiye ice na ɗebo na hura wuta a murhu tare da ɗora ruwan zafi duk da ban san me za a girka a matsayin abin karin kumallo ba. Na haɗa kwanuka zan wanke sai dai babu clean ɗin da zan wanke a filin. A lokacin na ji motsin Umma ta buɗe ƙofar ta. Abin da ya ɗan sa ni saurin ɗan ɗago kaina kenan na nufi ƙofar nata don in gaishe ta. Yayin da take bin gidan da kallon mamakin yadda na gyara shi haka tun da farar safiya. Sai idon ta ya sauka akan murhu na ji tana cewa, "Ke Aisha, wannan wane irin ice ne kika zumbuɗa a murhu? Ai yau kawai za ki kashe mana ɗan jarin namu da muke maneji da shi." Hamza ne ya shigo gida a lokacin, ina ga daga masallaci yake, dan na ga carbi a hannun shi. Inda murhun yake yake kallo sai na ji ya ce, "Umma, sai na ga kamar ƙwaya biyar ne ta sa kawai." Kaina yana a sadda a ƙasa inda na ji Umma ta ce, "To mara kunya, za ka hana a nuna mata yadda ake tattali kenan ko?" Ya ce, "A'a, wane ni kawai dai na zaci ai baki gani ba ne da kyau." Ya ce mata, "Ina kwana Umma, an tashi lafiya, ya gajiyar baƙi?" Ni ma sai a lokacin na tuna cewa ba mu gaisa ba. Shi na zo yi ta tare ni da wani magana. Na zube ƙasa a gabanta gwiwa bibbiyu ina cewa a cikin 'yan muryata siririya, "Umma, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kuka kwana?" Na ce a cikin ɗan jin kunya, "Alhamdulillah. Ashe har kun tashi kin yi wannan aikin haka." Ni barci ya ƙara kwasa ta ai ban sani ba. Gefen da yake a tsaye na ɗan kalla still ina a tsugune na ce, "Ina kwana yaya Hamza?" Ya amsa min a wani yanayi da cewa, "Lafiya, ya gajiya jama'a?" Idon Umma Rabi ƙyaf a kanmu kamar wacce ke son gano wani abu a kanmu. Na ce, "Umma, na sa ruwa, ban san me za a yi da safen nan ba. Akwai sauran kamun koko yana nan shi za mu dama kuwa." Hamza ya ce, "Ko na turo da madara ne ku ɗan haɗa tea ko?" A'a, kada ka fara min shi. Ranar da babu tea ɗin fa, ka riga da ka saba mata da shi. Na miƙe a sanyaye na bar gurin ban tsaya jin me za su ce ba. Ina ba da baya na ji tana cewa, "Kawai za ka kwashi ɗan jarinka a cinye bayan ko 'yar irin gara ɗin nan da ake kawo wa ango ban ga an kawo mana ba mu." Hamza wanda ya ɗan jingina jikin shi a bayan bangon ɗakin Umma ɗin, ya ɗan ce a hankali, "Haba Umma, wani gara kuma bayan kin san yadda aka yi wannan auren ba shiri?" Ta watsa mai harara tana cewa, "Da yake ba su san kunya ba za su kawo mana 'ya haka nan." Na dawo nake cewa ta bani omo na wanke kwanoni sai ce min tai ai kayan ba su yi wani dauɗa ba. Na wanke haka nan kawai. Fita na ga sai gashi da kilin nake cewa idan na gama sai na ajiye sauran a gurina. Lokacin Umma tana ɗaki ita da ƙanin Hamza ɗin wanda ya fito yana shirin zuwa makarantar boko. Kamar yadda Umma ta ce kunun na dama inda bata zo ta gani ba amma take ce min, Wai na dama kunu da ruwa-ruwa kuma bai da wai na dama kunu ruwa-ruwa kuma bai dahu ba. Yarinya ce ta shigo da robar ƙosai tana cewa an ce a cire na 100 wai a raba a ba wa kowa nashi. Na karɓi ledar na kai wa Umma ƙosai ɗin na juya don na bar ɗakin. Na ji ta ce min, "Karɓi naki kafin ki fita." Ƙosai ne ƙwaya biyu ta miƙo min na karɓa gwiwa bibbiyu nake mata godiya. ‘Yan uwana suka shigo da kayan garar da Umma ta fara min gori a kan shi. Shinkafa, garin masara, gero sai kayan miya su man gyaɗa, albasa, magi, gishiri, kifi da sauransu. Sai kuma bahohi da ke da gugguru, cincin da sauransu. Haba nan Umma ta shiga washe baki tana cewa, "Au, ashe kuna tafe dama." Nan ta fara ɗan cewa, "Allah sarki, wannan irin ɗawainiya haka ‘yan uwa."
A ƙofar ɗakin Umma Rabi aka jibge kayan garan inda suke ce mata ta karɓa da haƙuri don bikin ya zo ba shiri. Suka kai min wanda zan yi amfani da shi a ɗakina, ina zaune tare da su a ɗaki ne. Gwaggona take ƙara min nasiha irin wanda iyaye ke wa yaransu. Hawaye ne ke tsiyayo min a idanuna, nan Gwaggo ta ce kamar yadda na faɗa miki jiya yau ɗin nan. Rayuwa haka take a kowane guri kuma na daban ne. Yanzu halinki mai kyau ne kaɗai zai miki jagora a zamantakewarki da su. Kada ki yi sakaci da ibadarki, haƙuri da kuma kunya. Idan har kin iya tsare waɗannan to kin gama tsara rayuwarki kenan. Sista ɗin Ummi da ke gefe tana gyara min kaya ta ce a'a. Kuma ki haɗa da tsafta don kin san mazan yanzu mai tsafta suke yayi idan mace ta ce ita 'yar son jiki ce za ki ga komai nata sai a slow. Gwaggo ta ce min karɓi wannan, a cikin dabara na karɓa kamar mai raɗa ta ce wannan farin gorar na so na baki tun jiya ki sha, duk da dai ko yanzu bai ɓaci ba. Amma an fi so kafin miji ya shigo gurinka ka ɗan goga kaɗan a goshinka zuwa ƙirjinki da mararki. Abun ƙuruciya sai cewa ne ai bai shigo ɗakin ba tun jiya. Har suna haɗa baki a tare da mama ne wurin cewa to a ina ya kwana shi? Kenan ki kaɗai kika kwana? Na ce tare da su Asma'u ƙanwar shi mama ta ce mu kwana tare. Sai na ga sun ɗan kalli juna sai kuma suka ce lallai da akwai matsala. Amma Allah ya gyara, kawai ki yi ta haƙuri kin ji. Tafiyan ‘yan uwana Umma ta shiga kasafin kayan cincin da aka kawo mata. Sai muryarta kake ji yana tashi sama ita da yaranta da masu shigowa don ganin amarya. Tun tafiyar ‘yan uwa ina zaune a ɗakina ne tagumi sai faman tunanin inda matsalar take na ji suna kiran zai shigo min. Shigowar Hamza sau biyu gida bai ga giftawar Aisha ba a tsakar gidan. Yana son shiga ya duba yana tsoron idon umman shi. Ganin hankalin Umma yana gurin kayan da ke gabanta ya sa shi ɗan satar shiga gurin da nake. Ina zaune a ƙasa saman tabarmar robar da aka shimfiɗa a ƙasar ɗakin. A tsakar ɗakin wanda su Gwaggo suka tashi a saman shi. Ban san da shigowar ba sai ganin shi ne a tsaye yana cewa Aisha, ke kaɗai ce a ɗakin? Abin da ya sa ni saurin ɗan ɗago kaina kenan sai kuma na saurin dukar da kaina a ƙasa. Ya matso inda nake a zaune ya ɗan tsuguna gab da ni kaɗan yana cewa kin kuwa karya Aisha? A cikin natsuwa da kulawa yake tambayar tawa. Na ɗan ɗago kaina a hankali nake cewa i na karya yaya. Na ji yana cewa ki yi duk abin da Umma take so don ku daidaita da ita. Cikin sauri na ɗago kaina na kalle shi yayin da idanuwana da ba sa raina hawaye har sun cicciko. Ya ce idan har kin kiyaye abin da take so to za ki ji daɗin zama da ita sosai. Dan tafi da su duk abin da ta ce wa mutum to mutum ya yi to kawai shi ne zaman lafiya. Ya ce don haka Aisha kamar yadda na san ki da hali irin na kirki, don Allah ki ci gaba da halinki da haƙuri. Duk abin da ta hane ki ko ta umarce ki da ki yi, ki yi shi. Don ba na so mu samu matsala. Ta ce to a hankali. Na san baki saba da yadda muke karyawa ba a gidan da irin cimar da muke yi. Amma ina roƙonki da ki daure ki ci ko yaya ne don samun salama kawai. Muna cikin haka muka ji muryar yaro yana cewa wai ana sallama da Hamza a waje. Umma ta ce ai yana nan shagon, ka bar shi a ciki. Yaron ya ƙara faɗin cewa baya shago ya shigo ciki yanzu. Take na ga ruɗewa a idanun shi kamar wanda ya yi wani irin laifi mai girma. Duk dan ya ruɗe. A hankali ya ɗaga labulen ɗakin ya waje simi-simi da shi yana cewa ga ni nan, ai yanzu na shigo gida. Ban ga kicin yarinyar nan ba ne tun ɗazu shine na duba ta don na ga ko lafiya take. Wata uwar harara Umma ta sakar mai sai ya sadda kanshi ƙasa da sauri ta ce ba ka da jin magana kenan ko? Umma yanzu na shiga don na duba ta kawai ba wani abun ba. Har za ta yi magana ko me ta tuna kuma sai ta yi shiru kawai ta ƙuta. Ta bi shi da harara. Inda ya fita ƙofar gida gurin da ake neman shi. Tun daga wannan lokacin ban ƙara ganin yaya Hamza a ɗakina ba. Sai dai idan ya shigo na ji muryar shi a tsakar gida daga nesa. Kwana 2 kenan ina zaune a gidan duk wani aiki ni ce ke yin shi ba tare da na jira ko kuma an ce ba. Idan na dafa abinci Umma ce ke rabawa da kanta. Dan sai dai na ɗauko na kawo mata a gabanta ta rarraba. Umma ba ta jin kunya ko nauyin gurin cikawa Asma'u da ɗanta ƙarami Ibrahim. Tana cewa wai yara ne bari a zuba musu da yawa. Alhalin sa'ar mu guda ita da Asma. Sa'ar mu guda da ita Asma'u ɗin. Ba ruwan yaya Hamza da al'amarina ni ma ɗin haka. Iyakata da shi idan ya shigo na mishi ina kwana da safe. Kubura yanzu zancenta da wannan Hamza ɗin Zancenta da wannan Hamza ɗin don unguwar Sabon Gari ya kankama. Don kowa yanzu ya san cewa shi ne zai aure ta. Take mutane suka so magana akan zancen, kowa na kawo suka daban-daban. Idan Mama Saude ya rufe sai cewa take yi hasada ga mai rabo ai taki ne. Da haka kowa ya cire wa ‘yarta ido ga al'amarinta, da mai baki da goro da mai baki da taba da mai baki da kuka duk suka kwaso zancen su sai su ce wai Kubura. To ita hakan ya ishe ta, don haka za ta ɗaura ƙafar wando guda da su ne. Hakan ne ya sa mutane suka ja bakinsu suka yi shiru suna kallon aikin ƙarya a cikin unguwa. Ranar da safe babu yaron da za ta aika ya siyo mata indomi a shagon Hamza. Hakan ya sa ta yafa ɗan yalolan gyalenta a kai na just to cover ta fita zuwa sayowa. Tun bayan cin mutuncin da ta yi wa Hamza, wannan ne karo na farko da za su gana. Yana daga cikin shago yana miƙa wani yaro kayan da ya siya, ya ji wani irin ƙamshi ya daki hancin shi. Da sauri ya juyo don ya ga ko waye mai wannan ƙamshin haka a lokacin ya yi haka da shi. Ba sallama ba komai ta ce a ban indomi na 200, ƙwai guda shida. Cikin ɗan murmusawa ya ce a'a Hajiya Kubura, barka da dare. Ta wani yamutsa fuska ta ce ka ban indomi na ce. Murmushi kawai ya mata inda a zuciyarsa yake jin wani irin raɗaɗin abin da take nunawa a kan shi. Abin da ta zo saya ya saka mata a leda ya miƙa mata, ta miƙo mai ₦1,000. Ya cire kuɗin shi ya ce je ki kawai ki bar shi. Ta ce look malam, wa kake nema? Ɗauki kuɗinka ka bani canji na don ba na son haɗa abina da abin matsiyata. Mutum ya ce ka kashe mai shago kawai. Ya yi tsaye sororo yana kallon ta a cikin mamaki ya ce Kubura, ni ne kuma matsiyaci yau don na ce ki bar kuɗinki? Dakata malam, me kake so da ni ne? Bari na faɗa maka, ko wannan ganin da kai min a dalilin na zo, in ba shi ba ban da lokacin tsayawa harka da yaku bayi irin haka masu zubarwa mutum da daraja. Ta figi leda ta wuce tana zuba mai baƙaƙen magana daga bakinta. Binta Hamza ya da kallon mamaki yadda aka yi idanuwanta suka buɗe haka a lokaci guda. Shi ba wai da manufar da take nufi ya bata wannan alherin ba. Kawai dai mutuncin da ke a tsakani na sarakantaka yanzu. Ta shiga gida tana ta masifa, Atika ce ke cewa me ya faru ne haka kuma? Nan take ƙoƙarin cire ɗan gyalen da ta yafa akan take faɗa mata a cikin ɗaga murya. Wannan matsiyacin mana Hamza yake so ya kawo min rainin wayo. Wai na tafi sayan indomi yake ci min na bar kuɗin. Na ce mai an faɗa mai cewa ni matsiyaciya ce ko me yake nufi? Ya tafi can shi da talakar matar shi ya ƙara ya ciyar da ita. Dan ni ba sa'ar yinsa ba ce. Ko an faɗa mai ni ma matsiyaciya ce da zan bige a ɗan kayan tiredar shi da bai wuce na sha ice cream da shi ba. Ko yana zaton zai iya saye ni ne da wannan tarkacen banzan nashi ne? Har yaushe ya yi kuɗin da zai bani tsiya-tsiya jiya wa yau da shi? Masu kwaɗayin kayan shi dai ai suna can sai su ci mu gani in banza ne. A gida ma ba a ƙoshi ba balle a kai wa bare. Ta shiga kicin ɗinsu tana ƙoƙarin ɗora girki, Atika ce ta ce bari na dafa miki ai bai da wuya. Daga ɗaki Ummi tana jin su ta ce a hankali Allah ya kyauta. Allah ka ga nufinmu. Sai daga baya Mama Saude ta fito take cewa ke ko hankalin shi yana a kanki mana. Tunda dama cushe aka yi mai ba wai da ra'ayin shi ba yake yayi auren. To wallahi a hirɗin shi da ke dan bai ga kin masa kama da 'yar matsiyata ba. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau saura sati guda gasa, duk gari inda ka bi zancen wannan gwajin amfanin gonan ne ta ko'ina. Samarin da ke zaune a bakin ƙofar shagon Hamza suna hira, yau firar nasu akan zancen wasan da za a yi a garin ne. Hamza ba ma abocin son surutu ba ne, yana dai sauraron su a hankali duk abin da suke faɗa a gurin. Wannan ya ce shi kaza zai yi, wannan ya ce shi abu kaza za su kai a gidansu. A cikin zuciyar shi yake cewa ni Hamza to me zan kai? Gashi ba mu da kiwo balle na ce zan kai. Gashi ba mu da wani abun a zo a gani wanda zan iya kaiwa. To Allah dai ya rufa mana asiri kawai, zai dai tafi. Na kallo ni ma kada a bani labari. Daga inda yake zaune Ibrahim ƙanin shi ya fito yana faɗa mai mama ta ce ya ba da 100 a siyo icen da za a girka abinci. Ya ɗan lalaba a aljihun rigarsa ya ciro wata tsohuwar ₦100 duk ta yage ya miƙa mai. Sai zuwa wani lokaci ya ɗan rufe shagon ya shiga cikin gida don ya ci abinci. Ya same ni a bakin kwata ina wanki daga inda nake a duƙe sanye da hijab ɗina kamar kullum. Zan iya jiyo hirarsu da Umma, inda yake faɗa mata cewa gasar da za a kai shela a lokaci ya gabato don wannan satin ne za a yi. Umma ta ce Allah ya ba mai rabo sa'a, masu kuɗi dama Da ma'aikata da suke da abin yi. Shi kam talaka ai iyakar shi kallo ne kawai da ihu ko tafi don farin ciki. A daidai lokacin da nake shanya kayan Umma ne da na Asma'u na wanke. Hamza ne ya kasa daurewa, murya ƙasa-ƙasa yake cewa, amma Umma, wanki har da na Asma'u kuma? Umma ta ce, to rasa kunya, anya ko yaron nan idan ban sa maka waigi ka ce kada yarinyar nan ta taimaka min da komai a gidan nan ba? Ya ce, Umma, ba haka ba ne, yarinyar nan amana take a gare mu. Kin ga wasu abubuwan bai kamata a ce ta yi ba. Tunda sa'a guda suke da Asma'u, me zai hana a raba musu ayyukan nan a tsakaninsu? Su dinga yi tare. Ta ce, amma ita Aisha aure ta zo yi ba zaman gida ba. Don haka za ka bari ta yi bautar aure ko kuwa? Wato mama ba haka ba ne, mutane masu shigowa su ne za su iya fita da zancen har ya koma gidansu. Umma ta ce, yanzu da tunda ban iya ba shi kenan zan baka matarka sai ka yi mata training ɗin da kanka. Umma ta ce, ni dama akwai dalilin da ya sa nake mata hakan, don ta saba. Ranar da dare muna ɗaki ni da Asma'u muna hira sai ga Umma ta zo. Ta tsaya daga ƙofa tana cewa, Asma'u, ki dawo ɗaki ki ba shi guri ya shiga ɗakin matar shi. Jin abin da Umma ta ce ya sa ni jin gabana ya faɗi dam. Kenan tana nufin a ɗakina yau Hamza zai kwana? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.